Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan.
تستعجلون. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم. إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
ولا تحزن عليهم.
Annabi Muhammad kullum yana kwaɗayi a ce al'ummansa duka an bi Allah, an kaɗaita Allah, an yi imani da Allah saboda kowa ya shiga aljanna. Kisa yana kiran zuwa ga Allah, suna kiyawa, abin na damun shi, na nuna bakin shi. Allah ya ce wala tahzan alaihim. Ya ka Annabi Muhammad, kar kai bakin ciki bisa wannan bayin nan. Haka kai kuma wani malami, in kana kiran bayin Allah zuwa ga Allah ko kana wa'azi, kana zuwa wani tafsiri, kaga mutane biyu, mutane uku, wannan kar ya bari kai bakin ciki.
ولا تكن في ضيق من مكرهم.
Kuma ka kasance cikin kunci daga makircin da suke ko inkarin ka da suke. Annabi ka kasance cikin kunci, zuciyarka ya nuna ka nuna damuwa, kar kai haka.
ويقولون متى هذا الوعد بالعذاب إن كنتم صادقين.
Na'am.
ويقولون.
Wa yaquluna, ƙarshe suna tambaya Annabi Muhammad, suna ce masa ka bi ka ishe mu, Allah ya yi mana azaba, mun yi kaza, Allah ya kaza, wannan ya Lutu, Allah ya mai kaza, Allah ya kaza, an halakar da mutane kaza.
متى هذا الوعد بالعذاب.
Kai, alkawalin da kake cewa alkawalin azaban nan mata yaushe ne? Yaushe ne azaban ya zo, yaushe ne? Kamar yadda wani malamin kana kiran bayan Allah zuwa ga Allah a bar aikin banza, in ka ce akwai azaba, Allah ya ce kaza, yaushe ka je ka gani ka zo kake kana gaya muna? Eh, abin da muke ciki na matasa, yaushe ka je ka gani ka dawo kake gaya mana? To haka aka yi da Annabi, mata hazal wa'd, alkawarin da ka ce muna Allah ya sauko da azaban nan, yaushe ne? Gwada muna wani rana ne, suka tafi Annabi Muhammadu.
إن كنتم صادقين.
Kuma su gwada masu gaskiya.
قل لهم.
Annabi Muhammad, Allah ya ce Annabi ka gaya musu.
عسى أن يكون بعض الذي تستعجلون
Na asa na kaunace shashin abin da kuke neman gaggawansa, asa na kaunace radifa karuba, ya kusa, ya kusa ta daga kusa Allah ya kawo wannan azaban nan.
وإن ربك لذو فضل على الناس.
She ya ce kaga ce Ubangijinmu Allah lazu fadlin, ma'aboci fadala ne, alan nasi, bisa mutane, wa minhu ta'hirul azabi anil kuffari. Yana daga cikin fadalan da Allah ya yi na shine jinkirta wannan azaban nan gabanin kafurai, bai musu wannan azaban nan ba, fadala ne Allah ya musu. Ya ce Allah subhanahu wataala Ubangiji mun na lazu fadl, ma'aboci fadala ne, alan nasi, bisa mutane. Yana daga cikin wannan fadalan nan da Allah ya mu wa'annan kafuran na da suka nemi wannan azaban na, ta'irul azabi anil kufar, shi Allah ya jinkirta da wannan azaban nan, Allah bai azabtar da su ba, fadala ne Allah ya musu. Allah ya muna fadala baki ɗaya.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Sai dai yawancinsu ba su san haka ba, ba su san cewa jinkirta wannan azaban nan da Allah ya musu ba, fadala ne Allah ya musu. Su suna ganin wani dabaran su ne ko izgilanci su ne hana saukan azaban, ba san cewa Allah ya musu fadala ba ne.
وإن ربك.
Wa inna rabbaka, cewa da Ubangijinka, ya san Abin da zukatansu ke ɓoyewa, duk abin da suka ɓoye cikin zukatansu.
ليعلم ما تكن صدورهم.
Annabi Muhammad zo gabanka, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, abin da za a faɗi maka akan harshe daban da abin da ke cikin zuciya. Ya ce abin da suka ɓoye a cikin zukatansu ko abin da zuciyarsu ya ɓoye, ya ce Allah ya sani, Annabi Muhammad, game da kai.
وما يعلنون بألسنتهم.
Kuma abin da suke bayyana wa kan halusansu, suke bayyana maka kakai gani, saɓani abin da ke cikin zuciyarsu, Allah ya sani.
وما من غائبة في السماء والأرض.
Wa ma, babu wani abu da ya fako a cikin sama bakwai ko ƙasa bakwai, da ya ɓuya cikin sama bakwai ko ƙasa bakwai, face abin da yana cikin littafi a gun Allah mubini, mabayyani fili, Allah ya san da wannan abin da Kamar inda Allah ke ce mana cikin wani aya, inna Allaha la yahfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim.
إلا في كتاب مبين.
Wai wani abu bai kuya gaba da ilimin Allah subhanahu wataala, komai kankanta abin, komai girman abin, Allah ya san da wannan abin nan. Shi Allah ke gaya da Annabi Muhammad, in suna koye maka magana ko su gaya maka wani abu su wani abin da ke cikin zukatansu, ya ce Allah ya san da su kuma Allah zai musu sakayya da shi.
إن هذا القرآن.
Inna hadha alqur'ana, cewa wannan alqur'ani.
يقص على بني إسرائيل.
Ya kusu ala bani Isra'ila, yana kisatawa ko yana kawo labari akan bani Isra'ila wanda suka yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Yawancin abin da suke jayayya ko kai suke tankiya a cikin su cikin sha'ani Annabi Musa, wani suka yi imani, wani su ba su yi imani ba, wannan littafi ya karanta mana kisosin su.
وإنه لهدى من الضلالة.
Ya ce kaga Qur'anin nan da ya karanta mana kisosin na wannan Qur'anin nan da sun iman da shi da shi da alheri, domin shi Qur'anin nan lahudan shiriya ne daga bata.
ورحمة
Kuma jin kai ne ga muminai daga azaba. Allah ya muna jin kai baki ɗaya.
إن ربك
Cewa ne Ubangijinka ya yi hukunci tsakanin su ranar tashin alkiyama da adalci.
بحكمه.
Da hukuncinsa, ma'ana da adalci.
وهو العزيز العليم.
Shine sarki al'azizu wanda ya zama rinjayayye, ya rinjaye komai, al'alim masani da komai abin da ke hukuntawa.
وتوكل على الله.
Shi yasa ya kai Annabi Muhammad ka dogara. In ka ce Annabi Muhammad ya dogara bisa Allah, kamar da Annabi Muhammad dama bai yi dogara bisa Allah ba ne. Ma'ana ya Rasulullah, dum ala halika ala tawakkuli ala Allah. Ya ka Annabi Muhammad, ka ƙara dawama kan halinka na dogara bisa Allah subhanahu wataala. Amma mu ne za a ce mana mu dogara bisa Allah subhanahu wataala, domin dama shi Annabi Muhammad shi da'ima shi ya dogara ne bisa Allah subhanahu wataala. Kai sa wa tawakkal ala Allah, ya ka Annabi Muhammad, ka ƙara dawama kan halinka na dogara bisa Allah subhanahu wataala.
إنك على الحق المبين.
Cewa kai Annabi Muhammad ka tabbata akan addini wanda ya zama mabayyani, wanda ya zama fili na gaskiya.
إنك لا تسمع الموتى.
Annabi Muhammad, bari mu gaya maka, kaifa ba za ka jiyar da mamata ba. Wala tusmi'u summa du'a, wala tusmi'u mauta du'a, wala tusmi'u summa du'a kenan. Mamata ba za ka iya kai musu wa'azi ka jiyar da su kira bai ba su ji. Haka kuramai ba ka iya ka kira su ji ka jiyar da su, ba za ka iya. Mana duk wanda ya ƙi jin maganar Allah ya yi aiki da shi, bayan ya gani an gaya mishi ya rufe kunnuwansa, ya zama kamar kurma, ya zama kamar makaho kenan. Ya ce Annabi Muhammad, kai ba za ka gaji da wanda ya zama mace don Allah, wanda ya zama mace ka iya gaje ka mishi wa'azi ya ji. Ma'ana wanda ba su jin magana Allah su yi magana su yi aiki da magana Allah, sun zama kamar matattu ne, ba su wani amfani. Amma muna ganin su kamar rayayyu ne, amma wurin Allah dukkan su matattu ne. Muna ganin kamar suna ji, amma wurin Allah kurame ne, don tunda ba sun ki jin magana Allah, magana Annabi su yi aiki da shi.
إذا ولوا مدبرين.
Wani lokaci iza wallau, lokacin da wallau suka ba da baya ko suka bijire suka ba da baya suka ƙi jin magana Allah, kai Annabi Muhammad baka iya kaje da su akan dole su ji, kuma baka iya kame kaje da su su ji ko su gani. Ma'ana da mu Allah ke gaya, da Allah ke gaya da Annabi Muhammadu, wa ma ala rasul illa al-balagh. Kawai kai wani mai wa'azi naka ne kawai kai da saƙon Allah, amma ba kai ka tilasta da shi dole bi magana kamar dole ya aiki da shi. Kamar da Allah ya gaya da Annabi Muhammadu, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u hidayatahu. Kai ba ka iya kashe da wanda kake so, amma Allah na shi da wanda ya ga dama shi da shi. Can kuma shega wani aya kuma can Allah na gayar Annabi Muhammad, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wai ka Annabi Muhammad kana shiryawa zuwa ga hanya madaidaici. To Allah ya saka da malamu da alkhairi. Wagan ba ka bi irin maluman mu gaba, kana ce kamar ya za a samu contradiction kan magana Allah. Na Allah ya ce da Annabi Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Shi kuma Allah kuma ce da Annabi Muhammad, wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Wannan ya cikin wannan muna da hidayatul irshad, sannan muna da hidayatul tawfiq. Hidayatul irshad na shi da Allah ke ce da Annabi Muhammad, wa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yasha, wa innaka tahdi ila siratil mustaqim. Kai kana shirya zuwa ga hanya mana, shine wannan hidayatul irshad. Wannan yana hannun Annabi Muhammad, yayi wa'azi ya ce ku bi Allah, ku yi kaza, in ku yi kaza, wannan shine hidayatul irshad, yana nuna da mutane hanya. Shine wa innaka latahdi ila siratil mustaqim na. Amma me innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, wannan hidayatul tawfiq kina, shari'a a karɓi ayi aiki da shi, wannan bai hannun Annabi Muhammad, yana hannun Allah. Ma'anar shi kenan.
Tsakanin bambanci ke tsakanin waɗannan ayoyi guda biyu kenan. Annabi Muhammad ya ishe da mutane da nuna musu hanya, amma a karɓi a yi aiki da shi, wannan bai hannun Annabi Muhammad. Haka kuma kai wani malami da kake kiran bayan Allah zuwa ga Allah, kai naka da ka ida da saƙon Allah, ka ida da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kai ba ka isa ka shirya shi dole bi ba. Amma in da kai wa'azi, ga yada mutane gaskiya, kar ka ɓoye wai don kana tsoro wanda zai ji ya ji, wanda bai ji shi kida. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya yarda, wanda ya so ya bar shi, amma in an je ƙarshe Allah ya ba kowa hisabi. Allah ya muna kyakkyawan hisabi.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم.
Ya ce Annabi Muhammad bare gaya maka, kai ba ka zama kana mai shiyar da makaho ga makaho an dalati game da batan da ya yi ba. Mana ashe wannan na nuna mana wanda ya bata, ya ƙi bin magana Allah, ya ƙi bin magana Annabi Muhammad, ya zama kamar makaho kenan. Yasa wanda ya zama makaho ka Annabi ba ka iya ka shiryar da shi.
ما تسمع إلا من يؤمن بآياتنا.
Annabi Muhammad ba ka iya ka jiyar da su sima'a ifhami wa kabuli, ji na fahimta a karɓi a yi aiki da shi. Annabi Muhammad ba ka iya ka jiyar da su wannan su ji kuma su karɓi su yi aiki da shi, wannan bai wurin kaya kai Annabi Muhammadu.
إلا من يؤمن بآياتنا.
She illa face wanda ya tun tabbata cikin sanin Allah cewa su za su yi imani da Allah, fi ilmin lahi ma sabaka fi ilmin lahi, su waɗanda Allah ya tabbata dama fi ilmin lahi ga tabbata cikin sanin Allah su mu'minai ne, su wanda in kawar shiga sun bi su yi aiki, amma kai baka ka jiyar da su, shi Allah ke jiyarwa.
فهم مسلمون.
Wa hum muslimun, sunnan sun mika wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Abin da muka faɗi kaɗan na ayan Qur'ani ya dace, Allah ya saka da mal da alkhairi. Wani haka kuma mu almajirai ne, muna roƙa a muna afuwa.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa malaminmu, malamin mai tafsiri, ya soma da bismillah kuma ya kare kuma da alhamdulillah. Kamin mu shigar da karatun diwanin Shehu Ibrahim Inyass, za mu so a yi zikiri, sa'an nan mu shigar da diwani. Allah sa mu dace. Akan haka za mu kirawo Malam Nasiru, ka zo ka mana zikiri kamin mu shigar da diwani. Na'am.